Ministan harkokin ƙasar Algeria ya mayar da martani a kan rikicin diflomasiyya da kuma iƙirarin kai ƙara a kotun ƙasa da ƙasa wanda ƙasar Mali ta yi a kwanakin da suka gabata a kan rikicin diflomasiyya a kan jirgin ƙasar Mali drone wanda ƙasar ta Algeria ta kakkaɓo a watan Afrilun da ya gabata a farkon shekarar nan. A wani zantawa da manema labarai da ya yi a wani taro na musamman da ake gudanarwa a babban birnin ƙasar Algeria, ministan harkokin wajen ya ce su har zuwa wannan lokaci ba su samu wata takarda ko kuma wata tuhuma daga kotun ƙasa da ƙasa, wato babban kotun duniya, akan wannan rikicin diflomasiyyar da yake ɗaya kunno kai tsakanin ƙasarsu da ƙasar Mali, inda ya ce haka zalika suna dakon wata sanarwa ko kuma wata tuhuma a hukumance kamar yadda ƙasar ta Mali ta yi ikirarin na maka su ƙara a babban kotun duniya. Baya da haka kuma ya ce a shirye suke su kare kansu da tarin hujjojin da suka mallaka a wannan rikici. Ba burinsu ba ne shiga yaƙi ko kuma rikici mai tsama tsakaninsu da maƙwabciyarsu kuma tsohuwar aminiyarsu. Amma a shirye suke akan kowane irin yanayi domin su kare ƙasarsu da kuma muradan ƙasarsu a wannan yanayi na kowa ya ƙwaci kanshi da ake yi a ƙasashen duniya. Ƙarfafa alaƙa da zaman lahiya har ma da hulɗa ta kud da kud tsakanin ƙasar Algeria da Mali shine babban burin ƙasar, amma kasantuwar shugabannin ba su shirya haka ba, suna ɗaukar wasu matakai wanda suka sha bamban da abin da suke buƙata, wato shi ya sanya ake samun matsantsalu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma a shirye muke mai duka mai yiwuwa domin mu ga mun kare muradan ƙasar mu a ɓangare ɗaya. Idan kuma har ƙasar ta Mali ta zaɓi a zauna lahiya a haɓaka kusanceceniya tsakaninmu da su, to mu ma a shirye muke mu yi hakan. Sai dai kuma al'ummar ƙasar Mali sun fara mayar da martani akan shi ministan harkokin wajen, wato akan kalaman da ya yi na kare ƙasar shi da kuma kare muradan ƙasar shi a wannan yanayi na rikicin diplomasiya da ma ikirarin kai su ƙara a kotun ƙasa da ƙasa wanda ƙasar ta Mali ta bayyana ta yi, inda suke magana akan cewa dama ma sun saba ƙarya, sun saba hutawa su kare kansu da kalamai na ƙarya da wuhi a gaban 'yan jarida su bayyana ma duniya kan cewa su wasu ne. Ya ce wato suna cewa kuma babu wani abu wanda za su iya bayyanawa wanda ya sha bamban da wanda al'umma suka fahimta. Domin an yi walƙiya duniya ta fahimci ko su wane ne su, kuma an fahimci irin mummunar ɗabi'a da abin da yake ran su akan abin da ya shahi ƙasar Mali da al'ummar ƙasar Mali. Inda suke bayyana kan cewa su a shirye suke a zauna lahiya, sai dai ta ƙarƙashin ƙasa burinsu shine su ga sun ruguza ƙasar ta hanyoyi daban-daban, musamman ma hanyoyi wanda suka shafi assasa rashin zaman lahiya a cikin ƙasar da kuma ganin sun daƙile kowane irin ci gaba wanda ya ɓullo daga ƙasar ta Mali. A shirye suke su bayyana ma duniya kan cewa suna da alaƙa mai kyau tsakaninsu da ƙasa, sai dai a ƙarƙashin ƙasa ƙulli da tugu shine abin da suka fi ƙwarewa a shi, musamman ta ɓangaren iyakar ƙasar ta Mali da ita ƙasar ta Algeria, wanda kowa ya fahimci abin da yake faruwa a cikin ƙasar. Kuma babu wani abu wanda zai sa al'ummar ƙasar Mali su toshe bakinsu da irin cin mutunci da cin karan, wato cin kashin shanu da ƙasar Mali take, wato da ƙasar Algeria take ma ƙasar Mali a wannan yanayi na rikicin diplomasiya da rana tsaka a gaban, wato a bainar nas, kamar yadda ya bayyana. Kamar yadda ƙasar Mali ta bayyana shaidu da kuma bidiyoyi ƙiri-ƙiri kan cewa a ƙasarta ko a hilinta aka harbo jirginta ba tare da wata taka doka ko ƙa'idoji ba wanda suka sa halance a yi wannan ɗanyen aiki na harbo jirgi. Haka zalika ƙasar ta harbo jirgi, sai kuma daga bisani ta fake kan cewa ana mata leƙen asiri. Sai dai a ɓangare guda kowa ya san inda batun su ya dosa, shine ƙoƙarin su na ba ma 'yan ta'adda ko kuma 'yan tawaye wanda suke zirga-zirga ko shige da fice a wannan fannin su ba su kariya, domin suna zargin cewa ƙasar ta Algeria, wato ƙasar ta Mali, a shirye take ta kawar da su wannan 'yan ta'adda wanda suke wannan wuri. Sai dai bisa wasu muradansu ko kuma wasu bukatunsu na musamman, ƙasar ta Algeria ba ta amince ko lamunce ta ga an kawar da wannan al'umma wanda suke zaune ba. Hakan ya sanya take bayar da mafaka ga wasu manya-manyan shugabannin su wannan ƙungiyoyin masu tada zaune tsaye a cikin ƙasar ta Mali, ta ba su wajen zama, ta ba su kayan aiki, har ma ta ringa ba su dama su shigo ƙasar su duk lokacin da suka ga wani hari yana ƙoƙarin ritsawa da su daga hukumomin ƙasar ta Mali, kamar yadda ya faru a watannin da suka gabata, kowa ya gani a cewar shi. Babu wani abu wanda ya dacewa a halin yanzu shine ƙasar ta ba da baya bori ya hau, wato ta amsa laihinta, haka zalika ta yi na'am da za ta biya dinya. Idan kuma ba ta yi hakan ba, to ƙasar Mali tana da hujjojin da za su bayyana ma duniya kan cewa wannan abu da suka yi baƙin aiki ne, kuma dole ne duniya ta yi Allah wadai da wannan abu nata. Kuma a shirye ƙasar ta Mali take ta yi nasara akan ta ta kowane fanni, saboda ƙasar tana da tarin hujjoji da dalilai wanda suke nuni da irin abin da ƙasar ta Algeria ta yi a Lokacin da ta aikata wannan aikin, kama daga bidiyoyi, hotuna da wasu cikakkun bayanai inda jirgin ya shawagi lokacin da yake bincike da kuma naɗar bayanai a iyakar ƙasar ta Algeria, wanda wato ba tare da ya naɗi wani bayanai ko da na misƙala zaratin a cikin ƙasar Algeria ba. Kowa ya san yadda al'ummar ƙasar Mali suka ba da gudunmawa wajen ginuwar ƙasar Algeria a shekarun da suka gabata. Sai dai kasantuwar ƙasar ta fahimci cewa ita ma Mali a shirye take, wato ta ɗau hanyar shiryuwa ko daidaituwa domin kaiwa babban matsayi da matakin da ƙasa ta ringa sa'insa ko kuma za ta ringa taka in taka da ita ƙasar ta Algeria. Hakan ya sanya ƙasar take adawa da hakan, kuma take ganin take yin iya ƙoƙarinta domin ganin ta dakushe kowane irin haske da yake ƙoƙarin ɓullowa daga cikin ƙasar ta Mali domin ganin cewa ta dawwama a matsayin da take ciki. Wannan shine babban dalilin da ya sanya burin su tashe-tashen hankula da hare-hare ya ci gaba da ta'assasa a ƙasar Mali, kuma su na wato su ci gaba da kwasar wasu abubuwa ko kuma suna amfani da wasu mutane kalilan wanda suke zirga-zirga a wannan bakin iyakar ba don komai ba, domin wasu bukatunsu na kai da kai, wanda kowa ya san menene ra'ayinsu, ba wai sai ya bayyana ba, a cewar shi. Daga ƙarshe kuma ya bayyana dalilin shi na cewa ba su samu wata takarda ko tuhuma ba. Ya yi hakan ne kawai domin kaucewa tambayar da ɗan jarida ya mishi lokacin da aka tambaye shi kan wani hali ake ciki a kan shari'ar Mali da ƙasar Algeria. Amma bisa gaskiya shi kanshi ya san cewa an tuhume su da wannan laifi, domin tun lokacin da aka shigar da ƙara da bayan kwana 1 zuwa kwana 3 aka bayyana kan cewa an tuhumi ƙasar, kuma a halin yanzu an ba da lokaci wanda za a gurfana a gaban kuliya domin a saurari kowane ɓangare, daga bisani a yi nazari domin yanke hukunci da ladabtar da mai laifi a wannan yanayi na sa'insa da kuma babban laifi wanda ya saba ma dokokin ƙasa da ƙasa. Kuma ba shakka al'ummar ƙasar Mali su ne za su yi nasara kamar yadda suka yi nasara a wannan yanayi ko kuma suke da gaskiya bisa idon duniya, kuma su za su yi nasara a kotun babbar wato babbar kotu ta duniya.
Dabila. Ko dɔ la, bon, a tigi yɛrɛ jo t'a la quoi, mais bon, voilà, a bɛ cogo di, a ye ne wele tribunal la. Mais pratiquement a ye a ye c'est comme ni a ye ne wele, mais pratiquement a ye kalo 2 ɲɔgɔn kɛ, pratiquement 2 mois.
Wannan rikici ba shakka yana da matuƙar sarƙaƙiya ta ɓangare daban-daban, amma yana da matuƙar sauƙi idan har ka kasance kana bibiyar abubuwan da yake wakana tsakanin maƙotan ƙasashen guda biyu. A halin yanzu dai za a iya cewa kowane ɓangare yana nuna cewa shine mai gaskiya, wato ka ja na ja, sai dai kuma ranar da za a zauna a gaban kuliya ita ce za ta zamanto ranar raba gardama. A shirye muke mu kawo muku cikakken abin da ya wakana a kotu da irin hukuncin da aka yanke. Ku dai ku kasance masu bibiyar Zandar TV 24 domin tabbatar da samun yaƙiyan abin da yake wakana.